الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 14 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 12 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriyya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah, sharhin da Ustazu Dr. Muhammad bin Abdulrahman Al-Khamis ya yi. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mun shiga muƙaddima ta gaba na wannan littafi, a inda malamin yake bi yake zayyano mana takaitattun bayanan rayuwan Ibn Taimiyyat al-Harrani, da yadda ya gudanar da harkan ɗalabtan shi, da kuma yadda ya gabatar da da'awa da kuma malanta, da irin gwagwarmayan da wannan hamshakin malami ya fuskanta a cikin wannan da'awa tashi. Domin shiga gaba na huɗu, inda mala yake bayyana mana makanatuhul ilmiya wa sana'ul ulama'i alaihi, matsayin Ibn Taimiyya a ɓangaren ilimi. Mun gane, domin idan aka ce ilimi ko aka ce malami, to wannan abu ne wanda suna ne ya tara. Da akwai malam, akwai muna malam, akwai ilimi, akwai kuma yaudara. Mun gane wannan da kyau ko? To Ibn Taimiyya ana bayanin makanatuhul ilmiya, sai kuma yaban da malamai suka yi mashi. Kamar yadda muka gabatar a karatun da ya gabata, malamai ne suka san malami. Jahili da ɗan son zuciya da ɗan goyon baya da mai rayuwa a titi, waɗannan ba san malami ba. Kawai ire-iren waɗannan suna neman wane ne zai faɗi masa son ransu. Amma malami shi ya san malami, yadda mai kuɗi ya san mai kuɗi. An gane wannan da kyau ko? To malamai ne suke yaban Ibn Taimiyya da faɗin matsayin shi na ilimi. Malam ya yi bayani dangane da irin wallafe-wallafai da kuma karance-karance da ƙoƙari da gudunmawa da wannan dattijo Ibn Taimiyya ya bayar domin gina wannan addini na Musulunci. Da farko malam ya ce cikin rubuce-rubucen da Ibn Taimiyya ya yi akwai rubutan da suke ɓangare ne na aƙida. Malam ya ɗauko wasu daga cikin littattafan, ya buga mana misali da aƙalla guda biyar, da kuma magana dangane da abin da waɗannan littattafai suke karantarwa. To mala ya ce ƙalal Bazzar, al'imamul Bazzar, ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taimiyya, ya ce: abana bihamdullahi ta'ala fima allafa fiha li kulli basirin alhaqqu min albatil. Cikin irin rubuce-rubucen da Ibn Taimiyya ya yi, ya fito ya fayyace al'amari ƙarara ga duk wani mai basira, duk wani mai hankali da tunani da hangen nesa. Wannan yabo ta tabbata ga Allah wanda ya mai Ibn Taimiyya baiwan wannan al'amarin. Shine malamin ya ibara da cewa abana bihamdullahi ta'ala.
Ibn Taimiyya ya fito da al'amara ƙarara, al'amara a fili, cikin godiya ga Allah, fi ma allafa fi hali kulli basirin, cikin abubuwan da ya rubuta ga duk wani mai basira, in ya karanta ko ya ji fes zai gane abin da aka nufi a ganar da shi, kuma zai fahimci alhaqqu min albatil, domin akwai matatan da zai tace mai, sannan ya biya ware mai abin da yake gaskiya da kuma abin da yake ƙarya ne daga cikin rubuce-rubuce da Ibn Taimiyya ya yi. Muddin ka bi waɗannan littattafai, to za ka iya tantance gaskiya, za ka iya tantance ƙarya, za ka gane sunna, ka fahimci bid'a, ka gane tauhidi, ka ankare, kai taka tsantsan daga faɗa ma abin da yake shirka ne. Mala ya ce wa anahu bi tawfiqihi, haka Allah maɗaukin sarki ya ba da gudunmawa, sannan kuma ya gamdakatar ga Ibn Taimiyya hatta radda alaihim bid'ahum, har ya iya mai da martani akan bid'o'in 'yan bid'a wa ara'ahum, da kuma ra'ayoyinsu da suke ɗibowa suke kawowa cikin addini domin ɓadda al'umma. Allah maɗaukin sarki ya taimaki Ibn Taimiyya wajen raddin irin waɗannan bid'o'i da kuma ra'ayoyi, ya fayyace ma al'umma suka iya gane menene shari'a, mecece shari'a, da kuma abin da yake ra'ayi, menene sunna, da kuma abin da yake bid'a ne. Sai da kowa ya fahimci wannan. Domin da yawa daga cikin mutane suna zuwa sai su ga malami da abu, sai su ɗauka ilimi ne, ba su iya ware menene ilimi sannan menene ra'ayi. An gane? Sai su ɗibi nassoshi da suka zo cikin Ƙur'ani da sunna su zubar, sai su kama ra'ayoyi su riƙe. An gane? Lokacin da aka ce ma abu kaza mara kyau ne ka bar shi, an kawo maka aya da hadisi a bisa fahimtar magabata, sai ka yar, sai ka ɗauki maganganun malamai. Maganganun nan da surutai da suka kawo ba nassi ba ne, ra'ayoyinsu ne da fahimtansu. Bayan da za a yi koyi daidai da nassi a bisa fahimtar malaman farko. To mutumin da yake ba malami ba bai iya gane wannan. To amma idan ka tasa littattafan Ibn Taimiyya, za ka iya ware waɗannan bi iznillah. Mala ya ce wa khida'ihim, sannan da irin ha'inci da yaudara da 'yan son zuciya suke yi, wa ahwa'ahum, da soye-soyen zuciya. An gane? Ƙiri-ƙiri ga gaskiya sai su aje, sai su ɗau san rai, su yaudari kansu, sannan su yaudari al'umma. Kaga yaudara da bin son zuciya, illan da suke da yana da yawa. Ba don komi ba sai dan idan kana kan son zuciya da yaudaran al'umma a lokaci ɗaya, tun kana ganin abin da kake laifi ne, ba daidai ba ne, za a kai ga ka gama gamsuwa da cewa wannan son zuciyar daidai yake da maganan Allah, haka daidai yake da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tun kana ƙoƙarin yaudaran al'umma, za ka komo kana yaudaran kanka da kanka. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah, wallazina amanu, haka suna yaudaran waɗanda suka yi imani. Sai ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba illa kawunansu, saboda wabalu khida'uhum raddun alaihim, uquban wannan yaudaran da suke yi to yana komawa zuwa gare su ne. Madadin su ɗauki addini na ƙware su riƙa, sun ɗauko addinin jabu suna yaudaran al'umma, to wannan zai koma har su komo su imani da wannan addini na jabu kuma su bauta ma Allah maɗaukin sarki da shi. Kaga yaudara ya komo kansu. To idan ka tasa littattafan Ibn Taimiyya, bi iznillah, za ka fahimci irin waɗannan yaudara da 'yan bidi'a, 'yan son zuciya masu bin ra'ayi suke kawowa da sunan addini, za ka gane kuma za ka fahimta ka nisance su. Mala ya ce Ibn Taimiyya yana fayyace waɗannan bayanai ma'ad dalili an naqaliyyati bitariqati al-aqaliyyati, Yakan kawo dalilai annaqaliyya wanda yake cirowa cikin Ƙur'ani da hadisi. In ya zo da su, sai ya bi da waɗannan dalilai bi tariqatil aqaliyya, domin shi wanda yake amini, mutumin gari kawai dai an kira sallah ya taho yayi, bai fahimtan addini ta hanyar nassi ƙarara, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a cikin imanin shi. An gane, ya fi fahimtan abin da za ka zo mashi nassi ne, amma bi tariqatil aqaliyya, sai ka riga auna mai abin da tunanin shi, domin shi abokin tafiyan Iblis ne, sai an yi da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce hatta yujiba an kulli shubahatin min shubuhihim. Da irin wannan hanya da Ibn Taimiyya ya bi, ya iya ansa duk wata shubaha daga cikin shubuhohin 'yan bida'a, 'yan son zuciya, masu ra'ayi da yaudaran al'umma da sunan addini. Bi iddati ajwabatin jilliyatin wadiha, Ibn Taimiyya ya kawo dalilai mabambanta da suke ƙarara kuma a fili sarari, wanda duk wanda ya gani ko ya ji zai iya fahimta ya gane kai tsaye. Yaqiluha kullu dhi aqalin sahihin. Mala ya ce duk mutumin da aka bar shi da hankalin shi lafiyayye yana gani da jin waɗannan bayanai, to zai gane su fes. Wa yashhadu li sihhatiha kullu aqalin sahihin. Sannan duk wani hankali lafiyayye zai tabbatar da abin da ake faɗi mai, to abu ne wanda yake nagartacce kuma ingantacce ne, wanda babu tsofanan abin da yake ba daidai ba a ciki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa har yau 'yan bida'a sun kasa raddin zantattuka da littattafai da bayanan Ibn Taimiyya, sai dai sharri, sai ƙarya, sai ƙage, sai yarfi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan bayanai ya zo a cikin littafin Al'alamul Aliyya, shafi na 35. Walam yaktafi rahimahullah, mala ya ce Ibn Taimiyya bai taƙaito a kan wannan ba, bi ma'arifati mazahiba ahlul bid'a, ta hanyar kawai sanin mazhabobin 'yan bida'a. Yana daga abin da ya zama wajibi ga malami kafin ma tukuna ya fara tunkaran harkan da'awa, dole sai ya ƙware dangane da mazahib na ahlul bid'a wal ahawa, sai ya san Nihal ɗinsu, sai ya san bambancinsu da ke tsakaninsu, sannan ya san wajihin da ake mai da martani akan abubuwan da suke ƙudurcewa da wanda suke karantarwa, ya san kuma matakan yadda suke yaudaro al'umma. In ba ka ba abin da za ka iya yi sai dai kadai ka zo ka tada hatsaniya da hayaniya cikin al'umma. An gano wannan da kyau ko? To shine mala ya ce Ibn Taimiyya bai taƙaito kawai ga sanin mazhabobin 'yan bida'a ba, bal qara'a kutubul falasifa, sai da Ibn Taimiyya ya kai ga ya karanta littattafan falasifa wa ahlul mantiq, da kuma waɗanda suke 'yan mantiki ne, wa hata biha, kuma ya gama saninsu ciki da waje, wa raddaha raddan fi kutubihi, ya riƙa raddi, ya riƙa mai da martani, yana warware waɗannan shibohi da ɓarnan da suka yi cikin littattafan shi, khasatan, musamman ma kitabu Naqdul Mantiq, littafin da Ibn Taimiyya ya rubuta mai suna Naqdul Mantiq, ma'ana naƙadi mai ilimin mantikin gaba ɗaya, wa radda ala mantiqiyina, da kuma littafin Arraddu alal mantiki ala mantiqiyin, raddi ga 'yan mantiki. Bayan ya yi ma mantikin raddi, sannan ya biyo arbabul mantik kuma ya masu nasa raddin musamman, wasafadiyya, da kuma littafin shi mai suna Safadiyya. Duk a cikin waɗannan littattafai Ibn Taimiyya sai da ya bi ɗaya bayan ɗaya 'yan falsafa da 'yan mantiki ya masu fashin kwai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Qala Zahabi, al-Imam Hafizul Islam, al-Imam Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mai, ya ce Arafa aqwalal mutakallimina, Ibn Taymiyya ya san maganganun masu ilmul kalam, wa radda alaihim, sannan wannan sanin da ya masa fes ya ba shi daman mai da martani a kansu. Wa nabbaha ala khata'ihim, haka ya bibbi ya faɗakar da al'umma irin kurakurai da waɗannan 'yan ilmul kalam suka ɗamfara a kai. Wa hazzara minhum, sannan ya tsoratar da al'umma faɗa ma tafarkin waɗannan 'yan ilmul kalam ɗin. Wa nasarar sunna, Zahabi ya ce Ibn Taimiyya ya jajirce wajen taimakon sunna bi audahi hujajin, ta hanyar zuwa da hujjoji ƙarara, wa abharu barahin, sannan da dalilai waɗanda ke ɗimautar da wanda ya je su. Ba kai tsammani ba irin dalilin da Ibn Taimiyya zai kawo ya kwantar da kai, sai Ibn Taimiyya ya kwaso waɗannan dalilan sai zubar da mutum ta hanyar abin da ya zo da shi cikin addini na mantiki ko ilmul kalam ko falsafa, sai ya murƙushe su. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Hujjoji ne gamsassu, hujjoji ne masu ƙarfi, nagartattun hujjoji. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Wannan bayani ya zo cikin littafin Zailu Tabaqatul Hanabila, juz'i na 2, shafi na 389. Mala ya ce kazalika qara'a kutubin nasara, haka Ibn Taimiyya ya karanta littattafan Kiristoci, wa darrasaha dirasatan fahisa, ya karanta waɗannan littattafai na Kiristoci karantawa na tsintan ƙwarƙwata, karantawa na binciken keke da keke. Warradda alaiha fi kitabihil Qayyim, sannan bayan da ya gama fahimtar littattafan nasa tsaf, sai ya koma ya masa raddi a littafin nan nashi mai suna Aljawabu Sahih liman baddala dinil Masih, gamsasshen ansa ga wanda ya canza addinin Isa Almasihu. Ya biya naƙada su, ya warware su, ya ba da ansan abubuwan da suka kawo wanda ya saba ma abin da yake na addini ne. Mala ya ce faƙada kana yu'addu nafsahu liddifa'i anil islam fi kulli mayadin. Ibn Taymiyya yana ɗaukan kanshi a matsayin soja ne wanda yake ba da kariya da tsaro ga addinin Musulunci ta kowane irin fage za a iya ƙullo ma addinin don a watsa shi. Idan Kiristoci ne, ya shirya masa da dalilai. In Yahudawa ne, su ma haka. 'Yan bid'a waɗanda suke cikin addini, ya shirya masu. 'Yan son zuciya masu bin ra'ayoyi da sunan addini, ya kintsa masu. Duk wani wanda zai zo ɓatacce ya kawo abin da zai saka al'umma cikin ruɗani, Ibn Taimiyya a shirye yake da shi. Ya mai da kanshi wani mai ribaɗi ne domin kare addinin Allah. Mala ya ce lizalika aksar min tasnifi, wannan ya sa Ibn Taimiyya ya yawaita rubuce-rubucen littattafai, wata alifi fil aqida, ya komo ya ta rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa dangane da abin da ya shafi asalin aƙida, wa usuluddin, da abin da yake tauhidi ne. Haka Ibn Taimiyya ya biya tsara ya rubuta, inda yake da buƙatan sharhi yayi, inda yake buƙatan naƙadi yayi, inda yake buƙatan kuma ya raddi ya ba da shawarwari. Duk Ibn Taimiyya ya yi waɗannan ayyuka a wannan fage na aƙida. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Mala ya ce wa qala al-Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya ce wala kada aksara radiyallahu anhu tasnifa fil usuli fadlan an ghairihi min baqiyatil ulumi. Ibn Taymiyya ya yawaita yin rubutu cikin abin da ya shafi usul. In ka ji ana bayanin aƙida aka ce usul, ka ce ya yawaita rubutu akan aƙida, fadlan an gairihi, sama da yadda ya rubutu akan wasu ilmomi wanda ba na aƙida ba. Malai ce min baqiyatil ulumi, daga sauran ilmomi bai yawaita alƙalami a kansu irin yadda ya yawaita akan abin da ya shafi aƙida ba. Fasa'altuhu an sababi zalika, Bazzar ya ce haka na tambayi Ibn Taimiyya, wai menene masabbabin wannan? Walta mastu minhu ta'alifa nassin fil fiqhi, sai na nemi da Allah ala gafarta malam, yau me zai hana ba za ka zo kai mana rubutu akan fiqihu ba? Bi jam ikhtiyaratihi, a rubuta zaɓaɓɓun bayanai nagartattu wanda suke su ne na tabbaci a cikin fikihu wanda kai ka karkata a kai, watar jihatihi, da kuma abubuwan da kan rajjahar daga cikin maganganun malamai kake ganin wannan ɗin shine mafi zama tabbas, ka rubuta littafi ɗan takaitacce akan wannan mana. Amma mafi yawancin karantarwanka kafin tarkizi akan abin da ya shafi aƙida ne, ɗan yi mana rubutu kan fiqihu ala gafarta malam, liyakuna umdatan fil ifta'i, domin littafin da za ka rubuta a wannan harka na fiqihu ya iya wayan gari ya zama umda ne a wajen ba da fatawa. Faƙala li ma ma'anahu, Ibn Taimiyya ya tsaya ya man dogon bayani. A taƙaice Bazzar ya ce ga ma'anan abin da Ibn Taimiyya yake nufi. Ya ce alfuro amruha qaribun. Kun ga al'amarin fiqihu, a zana ma bayanin sallah, azumi, zakka, hajji, haila, biki, alwala, janaza, wa wa irin waɗannan abubuwan al'amari ne sauƙaƙa, kowa zai iya. Wa man qallada muslimu fiha ahadul ulama'il muqallidin, idan musulmi yana koyi yana taƙalidanci da ɗaya daga cikin malaman da ake bi, jaza lahul amalu bi qawlihi ma lam yatayaqqan khata'uhu, ya halatta ya koyi da abin da wannan malami ya gaya mai na fiqihu, na fahimtar addini, muddin dai ba kuskuren wannan matsalan ta bayyana ƙarara ba. Kun gano wannan da kyau ko? Amma aƙida ba a taƙalidanci, ba ga cewa ina bin aƙidan wani ko abin da ya zan yi, ina sai ka je inda ya koya an koya ma, ba a wannan. Shi yasa mutumin da ke neman ka da tsira duniya da lahira shi yake tsayuwa ya karantar da kai madaran aƙida, nagartaccen tauhidi. Amma fiqihu ko ina za ka je a koya maka, don abin da iri ɗaya ne. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce wa ammal usul, amma harkan aƙida kuwa, fa inni ra'aitu ahlul bid'a, ya ce domin ni ina ganin ahlul bid'a, yan bid'a, waddalalat, da waɗanda suka rungumo ɓata, wal ahawa, da waɗanda suke yan bin son zuciya ne, kal mutafalsifa, kamar yan falsafa, wal batiniya, wal malahida, wal qa'ilina bi wahdatil wujudi, wad dahariyya, wal qadariyya, wan nasiriyya, wal jahamiyya, wal hululiyya, wal mu'attila, wal mujassima, wal mushabbiha, wal rawandiyya, wal kullabiyya, was salimiyya, wa ghairihim min ahlil bid'a. Wani mutum kaji masana abin yadda suka lissafo su jifa, ya ce ina ganin 'yan falsafa waɗanda suke bin batiniya, malahida, mulhidai, da kuma waɗanda suke da aƙidan wahadatul wujud, da kuma 'yan mu 'yan duniya ne, nan muka taso nan za mu ƙare, ba wani maganar lahira, da waɗanda ba su imani da ƙaddara ba, da 'yan bid'an nasiriya, da 'yan jahamiyya, da 'yan hululiya masu cewa sun zama Allah ko Allah ya shiga jikinsu, da masu kore ma Allah siffofi, da masu ma Allah jiki, da masu kamanta Allah da bayan shi, da 'yan rawandiya, da kullabiya, da salimiya, ya ce da sauran 'yan bid'a ga su nan birjik, kad tajazabu fiha bi azimmati dalali, na ga sun tamke ɗammaransu tamau da irin wannan ɗammara na bid'a. Wa bana li anna kasiran minhum, sai ya bayyana man kaga mafi yawancin waɗannan 'yan bid'a da suka zage dantse suke ɗammara wurja wurja, inna ma qasadu ibtal shari'atul muqaddisatul al-muqaddisa al-muhammadiyya. Kawai abin da suka nufa shine ibtal shari'ati, ɓata shari'a al-muqaddasa, Shari'an da Allah ya tsarkake, al-muhammadiyya. Addinin Annabi suka nufa su bata, domin ana rusa aƙida to fiqihu ba zai zauna ba, mu'amala ba zai zauna ba, ba abin da zai zauna, komi rushewa zai yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shi sa Ibn Taymiyya ya ce na ga da gasken gaske suke yi, za su yi ma addinin da Annabi ya zo da shi kwab ɗaya. Mala ya ce az-zahiratul aliyya ala kulli dinin, wanda addinin Musulunci az-zahira ita ce birbishi, al'aliyya maɗaukakiya, ala kulli dinin, akan kowane addini, amma suna son su rubto da ita ƙasa. Wa anna jumhurahum awqa an-nas fi tashkiki fi usul dinihim. Mafi yawancin waɗannan 'yan bida'a, 'yan son zuciya masu bautan Allah da ra'ayoyinsu, sun jefa jama'a da yawa cikin shakka akan aƙidansu. ولهذا قل أن سمعت أو رأيت مؤرضا عن الكتاب والسنة مقبلا على مقالاتهم إلا تزندق. Kuji, ولهذا, da wannan ne, ƙalla an sami'tu, kaɗan ne ƙwarai, zai wahala in ji, aw ra'aitu, ko unga, mu'ridan anil kitabi wa sunna, wanda za a ce mai gashi Allah ya ce a yi ya ƙi, Annabi ya ce ya yi ya ƙi, ko Allah ya ce kul kar ka yi, ya ƙememe ya je ya yi. Mun gano wannan? Muqbilan an maqalatihim, wanda zai tinkari maganganun irin waɗannan 'yan son zuciya da sunan addini, ya ce illa ta zandaka, face sai ya zama zindiki. An gano wannan da kyau ko? A karanta ma aya, Allah ya ce karkai kaza, kawai ka je ka bi wani siddabaru kana tawili, ai amma kaza, ka je ka yi. Ibn Taymiyya ce zai wahala baka zama zindiki ba. Shi yasa wannan gaban gaba ne da za a yi rubdugu a kanta. Muna nan mun aje mata lamba a cikin karatun Sharhu Sunna na Barbahari. An gane wannan da kyau ko? Wannan tarihi ake yi, amma kuma point ne mai zaman kanta. Shi yasa duk mutumin da ba malami ba, wallahi hankali dangane da abin da 'yan son zuciya za su gaya mai, ya riƙa warewa yana tantance waye malami, waye kuma mashirmanci. An gane wannan? Domin in kayi karatu tun daga Ahalari, mai Ahalari ya fara gaya maka ko wanda fa ba malamai ba ne. Domin da ya ce wa yas'alal ulama, sai ce wa yaktadi bil muttabi'ina lis sunna. Ashe ba kowane malami ke bin sunna ba. Akwai malamin daga karatu amma sahibul ahawa'i ne, sahibu hawa ne. Akwai wanda kuma yake sahibu mai sahibul ra'ayi almudilla. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa wa zaifu da la'ilihim, da kuma niƙe waɗannan dalilansu, zabban anil mullatil hanafiya. Zaif shine duk abin da yake ɗan jabi ne. To Ibn Taymiyya yana ƙoƙarin ya bayyana duk waɗannan dalilan nasu cewa 'yan jabi ne, sai tsarkake wannan addini na Musulunci. Zabban an millatil hanafiyyati, yana ƙoƙarin tsabtace addinin Annabi, wa sunnatu sahihatul jilliya, kuma yana ƙoƙarin tsabtace sunna ingantacciya wacce take fili ƙarara. Mun gane? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce ausara ala gairi yaqinin fi dinihi wa atiqadihi, ko mutumin da ya zama yana yin addini ba tare da yana da yaƙini ba, kawai da yana yi ne, bai ma san me yake yi ba. Addinin nashi ba yaƙini, sannan aƙidan nashi ba ta da yaƙini. Ba ka samun yaƙini sai abin da kake a kan shi yana da asali daga Allah, daga Annabi. Sai in kana da nassi qat'iyyi subuti qat'iyyi dilala, sannan za a nemi mai niyya, sannan a nemi mai yaƙini. In ya zama abin bai da asali, Qur'ani da sunna sun rushe shi, ba a neman niyya ko yaƙini. Misali, ka ce kai kana da niyyan mai kyau a zuciyanka da manufa kyakkyawa, kaga niyya ta samu ko? Amma kuma kana da yaƙini cewa giya Mirinda ce, Ga ta giya ne da yaƙini kuma giyan ce, sai ka sha. Yanzu wannan niyyan da yaƙini za su yi amfani? Eh, me za a nemo? Bulala. Ka sha bulala 40 saboda nassin Ƙur'ani da hadisi sun hana ka. Babu asali, saboda haka niyya da yaƙini ba za su tsaya ba. Duk kwaɗayinka ba za ka tara yaji kana sha ba saboda tsaban daɗi, ka ce shine abincin sabon ga ko na rana ko na dare. Dole sai da me? Sai da abincin. Abincin shine nassi. Yaƙini da niyya gishiri da barkono kenan da su ƙara daɗin abin kenan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Ni niyya nake da ita mai kyau, ba nassi niyya ba zai zauna ba. Ni yaƙini nake da shi nagartacce, ba nassi ba zai zauna ba. Dole sai da me? Sai da nassi qat'iyyi subuti, qat'iyyi dilala. In ba wannan, wannan kuma aƙida ce 'yan yaƙiniya, za mu zo kansu. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa Ibn Taymiyya babban magana ne. Mala ya ce, falan ma ra'aytul amra ala zalika, yayin da na ga al'amarin mutane, malaman ma tukuna, ballantana masu yawo a gari, bana li annahu yajibu alayya, sai na ga cewa al'amarin wajibi ne ala kulli man yaqdiru daf'a shubahihim, ga duk wanda yake da ikon raddi da tunkuɗe shubuhohinsu, wa abatilihim, da kuma ɓannace-ɓannacen waɗannan maɓannata 'yan bida'a, 'yan son zuciya da suka ɗibo suka kawo cikin addini. Wajibi ne mutum ya wannan. Wa ƙamhi hujjatihim, da kuma wa qata'i hujjatihim, da ƙoƙarin datse hujjojinsu, wa adalalilihim ko da kuma abin da yake na ɓatansu, an yabzila jihadahu, mutum ya ƙoƙarin ba da ƙoƙarin shi, liyakshifa raza'ilihim, domin ya ƙoƙarin yayewa da fallasa da tona asirin wannan ɓata da taɓargaza da suka ɗauko suka kawo cikin addini. Jama'a, bayan da za mutane zo da ɓanna cikin addini, wai a ce wai ai shiru saboda haɗin kai. An gane? A bar wannan addinin. Addinin ko aure ne bai halatta an ga ɓanna a ja baki a shiru ba, sai an gaya masu auren. Haka ne? Alantana addinin Allah wanda shine kayan shiga aljanna ko shiga wuta, sai a ce a cin da namu ne, mai burin burin, mai burin burin. A ina ke burin burin irin wannan? Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Ba yanda za mu bari da hankalinmu da imaninmu a zo da ɓanna cikin addini mu bari mu je lahira Allah ya tuhume mu. Wannan ba zai yiwu ba. Ibn Taymiyya ya ce dalilin da ya sa ya tarkizi akan abin da ya shafi aqida kenan. Duk wanda ya zo da abin da zai ɓata addinin da Annabi ya zo da shi, wajibi ne an karar da al'umma. Wannan kuma ya rage nasu, ko su ansa ko su dariya, dariyansu ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Mala ya ce wa zaifi da la'ilihim, da kuma ƙoƙarin bayyana dalilansu, dalilai ne 'yan jabu, a kare shari'a daga waɗannan miyagun dalilai, zabban anil millatil hanafiya, domin ba da kariya ga wannan addini na Musulunci, wa sunnati sahiha, da kuma ba da kariya ga sunna ingantacciya aljilliya, wacce take karar a fili, wanda babu wani abin da yake duhu dangane da al'amuranta. Wala wallahi ma ra'aytu fihim ahadan mimman sannafa fi hadha sha'an wadda'a uluwul maqam. Ibn Taymiyya ce ban taba ganin malami daga cikin malaman bid'a wanda ya rubutu a fannin bid'a da yake sukan tauhidi, yake ƙoƙarin taɗiye addinin Allah ba, illa wa qada sa'ada bi madmuni kalamihi ala hadami qawaid dinil Islam, face na ga ƙarara gudunmawa yake bayarwa a dunkulallun bayanan da yake fitarwa cikin maganganun shi ala hadami qawaidi dinil Islam, ƙoƙari yake rushe shika-shikai da ginshiki da addinin Musulunci yake aje a kan shi. An gane wannan da kyau ko? Duk inda 'yan bid'a, 'yan ra'ayi, 'yan son zuciya da kuma wa da waɗanda suke bin Yaudara da yaudaran da suke yi, duk waɗannan ƙoƙari suke yi su jijjige shishiken addinin Allah su zubo da shi ƙasa. Ibn Taymiyya ya ce ba zai taɓa ganin irin waɗannan ba face ya yi ƙoƙari ya tinkari abin da suka kawo na ɓanna domin ba da tsaro da kariya ga wannan addini na Musulunci. Wa sababu zalika, mala ya ce sababin wannan kuwa, iraduhu anil haqqi alwadihil mubin. Me yasa 'yan bid'a maganganunsu, karance-karancensu, wa'azozinsu, duk abin da suke yi yake zama ƙoƙarin rushe addinin Allah ne, ƙoƙarin jijjige tushen addinin Allah ne? Mala ya ce abin da ya sabbaba masu wannan, iraduhu anil haqqil wadihil mubin, juya ma gaskiya ƙarara a fili baya. An gane wannan da kyau ko? Duk wanda ya ga gaskiya ya juya mata baya ko, to kaman ya je ne yana ƙoƙarin jijjige shika-shikan da ke riƙe da addinin Allah sai ya kayar da su. Fatan shi kenan. Shi sa zai wahala kaga ɗan bid'a bai ƙoƙarin ɓata aikin ahalus sunna. Zai wahala, zai wahala, ba ma zai yiwu ba kaga ahalus sunna na ƙoƙarin ɓata aikin ahalus sunna. Wannan ba zai yiwu ba. Jama'a, mun gane wannan? Ba zai taɓa saɓuwa ba. Tun da ake baka taɓa jin musulmin arziki yana sukan sahabban Annabi ba. Su ake sukan sahabbai? 'Yan bid'a. Baka taba jin musulmin arziki ahalus sunna yana sukan malaman farko ba. Su ake sukan malaman farko ahalus sunna? 'Yan bid'a. A yau a zamanin nan naka, ka sa ido da kyau ka gani, ba za ka taba jin ahalus sunna wanda yake kan sunna bai lalace da bid'a da bin ra'ayi da yaudara da son zuciya yana sukan malami ahalus sunna ba, ko yana mai zagon ƙasa, ko yana ƙoƙarin ya lalata aikin da yake ma addini. Ba za ka taba jin wannan ba. An gane wannan da kyau ko? Amma me yasa 'yan bid'a da 'yan son zuciya da 'yan yaudara da sunan addini da waɗanda suke bin ra'ayoyinsu da kare manufofinsu amma da kayan aikin addini suka samu kansa a cikin wannan bala'i? Mala ya ce sababin wannan iraduhu anil haqqil wadihi almubini, shine ƙoƙarin da suka yi na shagiɗe ma gaskiya, wacce da gaskiya ƙarara take a fili a bayyane. To dole ne su yi ƙoƙarin nemo kayan aikin tattarewa. An gane wannan da kyau ku? Da ƙoƙarin nemo kayan aikin ɓatawa. Yanzu misali, a zamanin da Annabi yake raye, ya ɗibi sabon shi saboda matsalolin da suke fuskanta a ina? A garin Makka, ya tura su hijira ƙasan Habasha. Me yasa kafiran Makka ba su tsaya sun nutsu sun haƙura da tafiyan waɗannan sahabbai suka ba su waje ba, har sai da suka bi su ƙasan Habasha da sharri da makirci da cin mutunci? Me yasa sanda Annabi garin Makka ya zafi, ya kwashe inashi inashi ye Madina, waɗannan kafirai na Makka suka ƙisa haƙura, sai da suka bin shi da yaƙi da makirci da abubuwa iri-iri na ƙoƙarin sai sun kayar da shi? Me yasa? Ya kamata hankalinka da iliminka da nazarinka ya gano maka kullun sura ne bainal haqqi wal batil. Kamar ganin cewa wai 'yan bid'a suna ganin kayi naka waje sun yi nasu waje, wai su zauna lafiya, ba su zauna lafiya ba. Saboda su suna cika aikin su Abu Lahab ne, suna cika aikin su Abu Jahali ne, suna cika aikin duk wani makiyin addinin Allah ne. Sai sun ga wannan addinin ya ɓaci. Dama wannan shine hakikanin manufansu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Saboda ita bid'a ai imtidadi ne na dinul kafiri na, ai ci gabansu ne. Amma kawai an ga a bullo da al'amarin da rigan kafirci karara ba zai karɓi ba, shi sa sai aka sirka kafircin sai fito da rigan mai bid'a, aka sirka shi sai fito da rigan mai son zuciya, aka ƙara sirka shi sai fito da rigan mai yaudara, aka ƙara sirka shi sai fito da rigan mai son zuciya.
Bin ra'ayi, bid'a da sauransu. To sai ake ganin waɗannan abubuwan su ne makaman fada da addini. To ya za a fada da addinin? Sai aka ce ku shiga cikin addinin da waɗannan rigunan. Yasa wannan littafin zai fallasa asirin duk waɗannan da suke kan wannan muguwar addinin. Ba addinin Musulunci 'yan bida suke yi da 'yan son zuciya da 'yan yaudara da 'yan kaza 'yan kaza suke ba. Sam sam ba iri ɗaya ba ne. Bayan da za ga Ahlus Sunna yana wannan abun, sai wanda yake kan waɗannan miyagun addinin. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi sa wannan ba tarihi ake yi. In aka shiga cikin littafin ko kan ma kwantar da hankalinka, in dai kana kan irin wannan ɓannan ko sai kowa ya gane, sai kowa ya fahimta, ko da ƙiƙi ma sai ya gane. Nawa mala ya gaya maka Ibnu Taymiyya littafin shi haka suke, sai an bayyana duk abin da kake ƙoƙarin ɓoyewa. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar wanda yake son kai ne, haka dan bid'a yake, zai ta ƙoƙarin ɓoyewa, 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 kar a sani, kar a fahimta, kar a gane. Amma Allah sai ya bayyana, ya ce wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, sai ce me? Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Wallahi Allah sai ya bayyana. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wa amma ja'at bihi rusulil kiram min rabbil alamina. Sannan su me yasa suka fada cikin wannan bid'a da son zuciya da ƙoƙarin ɓata addinin Allah, ha maza ha mata suke? Mala ya ce tawayen da suka yi ma abin da ya zo daga manzan Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Ka karanta mutum Alkur'ani, ka karanta mutum hadisi, ka zo mai da fassarar malaman farko cikin sahabbai da tabi'ai har zuwa malaman zamaninku, ya kau da kai, ka ga mai yadda ba zai fada cikin rudani ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Mala ya ce watti ba'ahu turuqul falsafa, da kuma bin hanyar falsafa. Ga aya ga hadisi, sai amfani da surutun baki da 'yan hikimomi, sai a ƙoƙari a bankar ayoyin. Mala ya ce wa fistilahatihim wa fistilahatin lati sammauha bi za'amihim, sai kuma zo da wasu irin istilahohi wanda suke kira da riyawansu cewa hikmiyatin waƙaliyat, hikmiyatin, hikimomi da hankali. Ibn Taymiyya ce wa inna ma hiya jahalatin wa zalalatin, jahilci da kuma me bata, ba hikima da hankali ba. Hikima da hankali suna jagorantar mutum wajen bin nassi ne. In kaga hikimanka da nassin da hankalinka ya kai ka zuwa ga bid'a, bin ra'ayinka, yaudaran kanka da yaudaran al'umma da bin son zuciya, to kana kan jahilci kuma kana kan bata, ba hikima da hankali ba ne. Mala ya ce wa kaunuhul ta zama ha, kasantuwan ya lazimci wannan tafarki, mu'ridan an ghairiha, to ko dole ya bar wanda ba ita ba. Kun gano wannan da kyau ko? Duk mutumin da ya lazimci bid'a da kuma bin ra'ayi, yaudara da son zuciya, ya lazimci waɗannan ko, to dole a lokaci ɗaya sai ma ƙur'ani da hadisi da fassarar malaman farko tawaye. Malam ya ce aslan wa ra'asan, ƙwansu da ƙwarƙwatansu, kai da fata. An gano wannan da kyau ko? In dai har kai ƙoƙarin aka ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, ka ƙibi ko, to dole ne sai ka kama mai waɗannan abubuwa guda huɗu: bida'a, ra'ayi, yaudara, son zuciya. An gane wannan da kyau ko? Wanda yake kan bida'a dole je ya aro yaudara, zai zo ma mutane da riga da salo da zai yaudaro su. In ya ga ku Ahlus Sunna ne, zai iya zuwa muku da maganganun malamanku na sunna don ya yaudare ku. Wanda yake kan ra'ayi dole ya aro yaudara. Wanda yake kan son zuciya dole ya aro yaudara. Mayaudari kuma ya haɗa son zuciya da ra'ayi, shi ya tura shi ramin bida'a. Shi yasa duk 'yan uwan juna ne, kana ɗaukan ɗaya sai ka ɗauko sauran. Sannan kuma dole ka bar ƙur'ani da hadisi ka ɗauko abin da suke ce mai hikima da kuma hankali. Shi yasa malam yake cewa Wa kaunu ultazamaha, kasantuwan ya lazimci waɗannan abubuwa, mu'ridan an ghairiha, to kai tsaye dole ne ya zama ya juya ma wanda ba wannan ɗin ba baya, aslan wa ra'asan. Wannan salon magana ne. Mun gano wannan da kyau ko? Kan da fatan duka zai bari. Za ku yi mamaki, wanda za a zo a ce mai kaza dalili ne ƙarara ya ƙi bari, ya bar dalilin ne fa, summun bukumun umyun ne, sai dai kawai ku faɗi don faɗin ibada ne, amma ba zai tuba ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce fagalaftu alaihi hatta gaɓattu fagalabat alaihi, wannan son zuciyar da wannan ra'ayin da bid'an sai suke rinjaye a kan shi, hatta ghattat ala aqlihi salim, har waɗannan abubuwan suke ta fitar da tsatsa da tukuki da tiriri da hayaki da ya kai ga ya lulluɓe lafiyayyen hankalin da Allah maɗaukin sarki ya sa shi. Fatakhabbata, sai ya riƙa fagamniya, hatta khabita fiha ashwa'a, har ya fada cikin wannan son zuciya yana ta lalube lalube, duk inda ya jefa hannu ɗauka zai yi, in muka yi kaza to za mu yi nasara, sai ya marmaza, in ya can ya ga kaman ba nasara sai ya komo nan, ya baya ya kaza, haka za ga suna ta wannan fagamniyar. An gane wannan da kyau ko? Me ya jefa cikin wannan rudanin shine an bar Alkur'ani da hadithi wanda su ne asali, an kama yaudara da son zuciya, an tinkari bid'a da kuma mai mara ra'ayoyi baya. Waɗannan su ne rukunin ɓata a cikin aƙida. Wannan kuma ke jagoranci ya ɓata al'amarin ibada, sannan ya ɓata al'amarin ijtima'iyya na al'umma. Sai aƙida ta lalace, an ɓata addini, ibada kenan, sannan a sakko ƙasa abin da ya shafi zamantakewan al'umma sai a ɓata shi. Daga lokacin ne sai ka ga mazahir na lalacewan akhlaq yana bayyana ƙarara. Isa Allah madaukin sarki ya kiyaye, duk wanda bai tsaya karatu mai zurfi ya fahimci waɗannan abubuwan ba, zai wahala lokacin mutuwan shi cika da imani. An gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kare mu daga irin waɗannan bala'o'in. Mala ya ce wa lam yufarriq bainal haqqi wal batil, za ga irin waɗannan ba sa iya tantance menene gaskiya sannan ko menene ƙarya. Wa illa fallahu a'zamu lutufan bi ibadihi, Allah madaukakin sarki mai girman tausasa ma bayin shi ne, ala yaj'ala lahum aqalan, ta yadda ya sanya masu hankali, ya qabalu al-haqqa wa yuthbituhu. Kana jin gaskiya in dai hankalinka salimi ne, baka lulluɓe shi da waɗancan buhunan bala'in ba, to in kaga gaskiya za ka karɓa. An gane wannan? Allah da yake mai tausaya ma bayi ne da tausasa masu, sai masa hankali lafiyayyen da da zaran sun ga gaskiya za su fahimci gaskiya ne kuma su karɓa. An gane? Amma da sharaɗi ɗaya, idan baka lulluɓe hankalin da bida'a da ra'ayi da yaudara da son zuciya ba. Mala yake cewa yabtulul batil wa yanfihi, kuma hankali salimi da babu waɗancan sankara guda huɗu ko, to yana ganin ɓanna zai gane ɓanna ne ya take ta kuma ya nisance ta. Lakin adamu tawfiq, kasantuwan Allah bai ma irin waɗannan gamdakatar ba, kasantuwansu 'yan bid'a, 'yan bin ra'ayi da yaudara da son zuciya, wa ghalabatul hawa, mala ya ce da rinjayen son zuciya, auka man auka fi dalal, wannan yasa suka afka kuma suka rubta duk wanda suka nemi su rubta cikin abin da yake bata ne. Wa qad ja'ala Allahu ta'ala al-aql salim, Allah madaukin sarki ya sanya lafiyayyen hankali min ash-shawa'ibil mizanan, daga ababe iri-iri ya zama shine ma'auni, yazunu bihil abdul waridat, duk abin da ya zo maka kai amfani da hankalinka ka auna shi, shin abu kaza tukuna zai dace? An gano wannan? Da Allah madaukin sarki ya baka hankali, an baka hankali ne ka wazzana abubuwan da 'yan son zuciya Da 'yan bid'a da masu zuwa da ra'ayi da kuma yaudara suke zuwa da shi. Shin wannan abin ya daidai da abin da nasti lafiyayye yake zuwa da shi a karɓa, da kuma ijtima'iyya da abubuwa? In hankali ya zama salimi, to da haka yake gwada al'amara kuma ga mutum bai fada cikin fagamniya ba. Mala ya ce fa yufarriqu bihi baina ma huwa min qubayl al, ta haka zai iya tantance abin da yake zuwa ta ɓangaren gaskiya, wa ma huwa min qubayl batili, da kuma abin da yake fuskantowa ta hanyoyin da suke gaba ɗaya na ɓanna ne, wanda ba gaskiya ba kuma ba shiriya ba. Jama'a, waɗannan bayanan da Ibn Taimiyya yake ƙoƙarin ya fayyace ma malamin nan, dalilin da ya sa ya rakaza ya mika al'amuran shi gaba ɗaya ɓangaren tauhidi, abu ne wanda a yau muka rasa a cikin abubuwan da ake gaba ɗaya. Saboda adamul aqalus salim ya sa mutane suka fada cikin mai ɗaukan addini ɗan jabu. Iri-iri ga mutum ya ce yana bauta ma Allah ne, amma fa abin da yake bauta ma Allah da shi Allah ya hana. Me ya hana bai iya ganin wannan nassin ƙarara na Alkur'ani da hadisi ya ba? Saboda ya riƙe kishiyan Alkur'ani da hadisi ne. An gano wannan da kyau ko? Rukon kishiyan Alkur'ani da hadisi, wannan shi ya hana shi ya gane abin da yake Allah maɗaukin sarki yake so, domin ya kama bida'a, ya kama son zuciya, ya kama yaudara da bin ra'ayoyi. Shi za ku haddace waɗannan ababe kenan da suka saka mutane cikin musiba. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce walam ya ba'athillahu rusul illa ila zawil aqali. Allah maɗaukin sarki bai taba aiko manzanni ba sai fa ya aiko su ne zuwa wajen wa? Masu hankali. Shi yasa Allah maɗaukin sarki bai taba aiko annabi ya je ya ma mahaukaci wa'azi ba, kuma Allah bai taba aiko annabi ya je ma yara wa'azi ba. An gane wannan da kyau ko? Shi yaro, abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah a kan shi shine a tausaya mai. Cikin tausaya ma yaro da za a yi, a tarbiyyan shi, a karantar da shi, a ba shi abinci, a kula da kiwon lafiyan shi. Shi abin da aka zo mai da shi kenan. Yana balaga sai annabi ya ce, "Zo, Allah ya aiko ni wajenka." Kenan duk mutumin da bai da al'aqalu salim, to ba zai taba ɗaukan maganganun annabawa da manzanni ba, ba zai taba bin saƙon da suka zo da shi ba. Kuma mai ke lalata aqalu salim shine albida wal ara wal khida wal ahawa. Waɗannan bala'o'i guda huɗu suke gurɓata aqalu salim. Aqalu salim na lalacewa, Alƙur'ani da hadisi sun shiga uku wajen mai wannan gurɓataccen hankalin. An gano wannan da kyau ko? Domin bai da ma'aunin da zai auna ya tace ya tantance me ake ce ma ilimi, me ake ce ma dalili, me ake ce ma nassi, me ake ce ma shiriya da kuma kishiyoyinsu. So da hankalin bai mai awo lafiyayyen awon da zai iya tantance waɗannan abubuwan. Shi sa duk wanda kaga ya fada yana fagamniya a cikin irin waɗannan abubuwan ko, to tausaya mai za ka yi, ba mamaki za ka tsaya kana yi game da shi ba, saboda bai da al'aqal salim. Kamar yaro ne kaga yana da abubuwa na wauta da wasanni ga abubuwan da bai kamata yi ba. Me yasa yake waɗannan abubuwan? Bai da hankali ne. Me yasa liman bai je ko dattijo ko sarkin gari ya yi abin da yaro yake yi ba? To da wannan yaron da wancan mahaukacin da baya ko annabi wajensu ba, da mutumin da waɗannan gurɓatattan abubuwan suka lullaɓe hankalin shi ko, duk tafiyansa ɗaya. Tausaya masa ya kamata ka yi. Idan ka ga mahaukaci a kan bola, to san shi za ka ci. To haka mutumin da bai da al'aqal salim, ya hana shi fahimtar Alkur'ani da hadisi, ya bi abin da shari'a ta ce, kamar mahaukaci za ka kalle shi. Tausaya mai za ka yi, ka kawo mai abin da kila ba mamaki ya iya fitar da shi daga wannan bala'i da ya tsinci kanshi a ciki. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce walam ya ka'a taklif illa ma'a wujudihi. Allah maɗaukin sarki bai ɗaura ma bawa bin wani abu na shari'a ba sai fa a lokacin da bawan yake da mai cikakken hankali. Fa kaifa yuqal, Mala ya ce ta yaya za a ce innahu mukhalifun li ba'd ma ja'at bihi ar-rusul al-kiram an Allah ta'ala? Ta yaya za a ce mutum ya saba mu wani ɓangare Na abin da manzanni suka zo da shi daga wajen Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Ya za ka faɗa haka? Dole ya saba saboda bai da al'aqal salim. Za ka ci ha, to amma ina ganin shi da riga da shiga da addini da kowa da komi. Ai waɗancan abubuwan sun rufe al'aqal salim ɗin. Yanzu baka mamaki irin yanda malaman Shi'a da malaman bid'a na sufaye suke zuwa da abubuwa iri-iri su bar abin da manzan Allah ya zo da shi ba. Wannan bala'in ne ya lulluɓe masu. Sai ka ce ayoyin da kuke kafa hujja da shi, a bi Allah, a bi annabi, a yi kaza, duk sun haddace. Me yasa ba sa bi? Waɗancan abubuwan da suka rufe al'aqal salim ɗin. Yanzu malaman Ahlus Sunna suna wa'azi, suna nasiha, 'yan bid'an nan duk suna ji, ya ba sa ganewa? Waɗancan abubuwan sun rufe al'aqalus salim. Yanzu misali, me yasa mahaukaci ba zai je wanka, ya shafa mai, ya fesa turare, ya fito ya abin arzikin da kowa yake yi ba? Hankalin ne aka rufe da wani abu. An gane? Me yasa yaro yake abubuwa na wauta, na kaza na kaza? Hankalin ne aka rufe. To haka malaman bid'a da 'yan bid'a suke. Waɗancan abubuwan ne suka rufe hankalin, ba yanda za su fahimta. Wani lokaci sai gansu kaman za su faɗi gaskiya, ƙila ba maki hankalin ya ɗan ƙoƙarin ya me ya ɗan fito ne. An gano wannan da kyau ko? Kuma zai ga sun ƙara me, sun ƙara komawa. Shi yasa wajibi ne, ɗan bid'a mayaudari ne, ɗan son zuciya mayaudari ne, mai ban ra'ayi mayaudari ne. Waɗannan abubuwa gubobi ne wanda suke bi su taushe me, su taushe duk abin da zai kawo na addini. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce haza batulun qat'an. Mutumin da zai ci a'a, ɗaya mutum zai saba ma abin da manzanni suka zo da shi, Ibn Taymiyya ce wannan maganan banza ce. Yashhadu lahu kullu aqalin salim, duk wani hankali lafiyayye zai tabbatar da wannan a irin abin da muka ambata. Lakin sai dai wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, duk wanda Allah madaukin sarki bai sanya mai haske ba, fama lahu min nurin, ba ta inda zai iya samu wannan hasken, ba ta inda zai nemo shi in dai Allah madaukin sarki bai sa haske ba. Wani ita ce aya ta 40 cikin Suratul Nur. Qala Shaykh al-Islam qaddasa Allahu ruhahu, Ibn Taymiyya, Allah madaukin sarki ya gafarta mai, ya ce fa haza wa nahawhu huwa allazi aujaba, ya ce irin waɗannan abubuwan da ire-irensu su ne waɗanda suka wajabta anni sarabtu julla hammi, ya ce na juyar da duk wani himma na ilal usuli, zuwa ga abin da ya shafi aƙida, wa alzamani an aurattu maqalatihim, kuma na lazimta ma kaina in bijiro da maganganun 'yan bid'a, 'yan son zuciya, masu bin ra'ayi mayaudara, wa ajibtu anha, sannan in ba da ansa akan irin waɗannan abubuwan da suka kawo, bima an amallahu ta'ala bihi min ajubatin naqaliyati wal aqaliyya, da irin baiwan da Allah maɗaukin sarki man na ansan da zan iya bayarwa na dalilan cikin Alkur'ani da Sunna da kuma abin da ya shafi hankali. Duk wanda ya fahimci karatunmu na yau zai gane dalilin da ya sa 'yan son zuciya ba za su taba dawowa hanya ba, masu bin ra'ayi ba za su taba ganewa ba, 'yan bida'a ba za su taba fahimta ba. Saboda me? Saboda akwai yaudara cikin al'amarinsu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'ar Annabi, za mu saurara a nan sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu katu na gaba. Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.